Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 25 ga watan tara, shekara ta 2024. Ga mu tare da dogon dogon Mai Takwasara daga hannun haguna, hannun dama na kuma mai sanye da farar riga shine ɗan Yalan Tula. Ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus, dogon dogon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai dai dukanku na ga kamar zaman 'yan mata kuka yi. Da ɗan Yalan Tulan da dogon dogon Mai Takwasara dukkan ni ban ga wanda ya alama zaman namiji iya iya namiji ba. Dogon dogon Mai Takwasara, ka gyara zaman ka kalli 'yan kallo, bari an fara da hannun dama. Ɗan Yalan Tula, ka gaida masu sauraron ka kuma ka kalle su san cewa da ɗan Yalan Tula nake tare.
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum.
Daga murya.
Assalamu alaikum kowa, ina kowa fata alkhairi da kudu da arewa da Gurmaɗa. Barkan ku dai.
Dogon dogon Mai Takwasara, ka gaida masu kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahalin wannan gidan Gurmaɗa, Kudu, Jamus, ina miƙa gaisuwa ta ga kowa da kowa. Allah ya ba mu ikon zama lafiya.
Dogon dogon Mai Takwasara, bara mu fara da hannun dama. Ka san komai aka ce wai dama dama ta ɗan fi albarka ko? To, ɗan Yalan Tula, ga dogon dogon Mai Takwasara kusa da kai.
Gaskiya ne.
Kuma na kun taɓa dambe?
Dan ba kuwa mun taɓa dambe, mun yi dambe na ga ya kai biyu da shi.
Akwai kisa ko ba kisa?
A ba kisa.
Ba wanda ya taɓa buge wani? A ina ku taɓa haɗuwa da dogon dogon Mai Takwasara? Banda nan.
A Benin, ni tun a Benin ya sani. Tun a Benin na san shi.
A Benin kun taɓa dambe da shi ko ba ku taɓa dambe da shi a
A Benin muka yi dambe ɗaya, nan ne ma ina ga muka yi dambe sau ɗaya da shi.
Kuma duka babu kisa?
Duk ba kisa.
To, ga dambe ta haɗa ku wannan lokacin. Wancan na kasuwa kuka yi ko na kyauta kuka yi ko na kuɗi?
A ba mu taɓa damben kuɗi da shi ba.
To, ga dambe ta haɗa ku wannan Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi, damben naira ɗai ɗai har naira 100,000. Ɗan Yalan Tula, bari an fara da kai. Baka gudun dambe. Ya kake kallon wannan damben?
To, dambe abin da za a ce dambe. Muna fatan alkhairi, Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a.
Eh, mutane suna cewa wai kana ɗan shakkar dogon dogon Mai Takwasara. Gaskiya ne? Tun daga shi kusa da kai, kasan an inda ake Inda ake ƙasa, me ake cewa, ya ba Haushe yake cewa ma, inda ba ƙasa na ake gaddama kokowa.
Shakka. Ake gaddama kokowa.
Eh.
To, ni shakkan me to zan mai?
Haka mutane suka ce kana ɗan shakkar sa.
Shakkan me to? Damben mu da duka damben mu biyu da shi, damben biyun da aka yi shine a iya manyan abin da zan dawo ina jin shakkan shi. Shakkan shi na me?
Ba shakka kenan.
Ba shakka, dai ana fatan nasara, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a.
Bari an je kan dogon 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 Mai Takwasara. Dogon dogon Mai Takwasara. An ce wai kana ganin ɗan Yalan Tula gaban ka yake faɗuwa. Kana ganin ɗan Yalan Tula gaban ka sai yanke ras, baka son kwaɗa a gidan dambe.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. To, 'yan kallo, abin da zan ce, ai ba zan ce wai ina shakkan shi ba, tunda duk damben da muka yi da shi ban taɓa bige shi ba, bai taɓa bige ni ba. Kaga ba wani shakka a tsakanina da shi ga harkar dambe. Sai dai kawai mu yi fatan alkhairi, Allah ya sa a yi damben lafiya a tayi lafiya. Duk wanda ya buge wani ya ɗauki ƙaddara. Ita dambe samun sa'a ne, tana zuwa ga kowa. In yau ya buge ni, Allah zai iya ara mun lokaci ni ma in buge shi. Shi dambe dama haka take.
Dogon dogon Mai Takwasara ɗan wani jiha ne?
Ni ɗan jihar Kebbi ne.
Wanne?
Suru Local Government.
Kai ɗan Suru ne?
Sosai.
Ya aka ka samu kanka a dogon dogon Mai Takwasara?
Eh to, gaskiya a nan Abuja ake kira na da wannan sunan. Amma in yanzu na bar nan Abuja na je irin ko Benin ko Katsina, a dogon dogon Gurmaɗa nake.
To.
Dan saboda shi ma dogon Mai Takwasaran ai kuma muna yawan kama da shi, kuma ga ɗan state ɗinmu ne. Kuma mutane, yawancin mutane ma za su ganni sai su ce mun Dan Allah wai ya nike da ni da shi? Sai in ce musu ni matsayin ƙane nike gare shi.
Shi Dogo Mai Takwasara.
Sosai. Kaga kuma ko ba komai kuma na san garinsu, ya san garinmu, ya san gidanmu. Kuma shi Dogon Gurmaɗan mutumin shi ne sosai, yana zuwa har gidanmu wajen shi. To shi ne sular da yasa kuma da na zo Abuja nan ake kirana da wannan sunan, kuma ni ko ina tafiya da shi a hakan.
Ɗan Yalan Tula ɗan wani jiha ne?
Ɗan Kano ne.
Jihar Kano ne? Ya aka samu kanka Ɗan Yalan Tula?
Ɗan Yalan Tula haka na samu kaina.
Ka san masu kallo wasu sun sani, wasu ba su sani ba.
To ni da duk wanda ya sani ya san ni da Bakude ne.
Ɗan ɗaga murya saboda masu kallo, ka san masu kallo.
Ni duk wanda ya sani ya san ni Bakude ne. Eh, lokaci ne na zo na dawo gayan arewa, Allah ya sa nan zan yi dambe. Har na dawo arewa, na dawo shagon Tula. Eh.
Eh, Ɗan Yalan Tula, na san kamar yadda ka faɗa shi ma ya faɗa, kun yi dambe da shi. A al'adar dambe in aka ce ga mutum wani ya buge wani, to nan ne aka gabar dambe ta fi tsanani. Haka ne?
Haka ne.
Eh, to yanzu kai da shi babu wanda ya taɓa buge kowa, shi bai taɓa buge ka ba, kai baka taɓa buge shi ba. Za mu iya cewa damben kamar wasa za a yi kenan tunda ba wanda yake neman fansa a cikin wani.
A dambe ai ba wasa ake ba.
Tunda ai da cikin ku ba wanda ya taɓa buge kowa.
Bai taɓa buge ni ba, amma ya taɓa buge wani ɗan uwan nawa.
Wa ya buge?
Ko jiya ya buge ɗan uwana. Haka kuwa dole in yi kuzarin gani ma na buge shi in Allah ya so ya yarda. Ka san komai ana yi ne. Amma Allah ya ba mu sa'a, dole ne ma in ga na yi bugun buge shi ai. Dambe ne ai.
Bahagon Dogon Dogon Mai Takwasara, akwai wata ɓarna da Ɗan Yalan Tula ya taɓa maka wanda kake ganin kamar yadda ya faɗa yanzu ya ce ka buge masa ɗan uwa, kai akwai wanda ya buge maka wanda kai ma kake nema ka buge shi?
To zan ce eh kuma zan ce a'a. Don saboda zan yi tunanin ai duk wani ɗan uwana wanda nake tunanin dai ina tare da shi, in ya buge shi, shi ko ya rama. Kaga wani hassada na wani ko in ji haushin shi a gehen dambe, kawai dai dambe zuwanta ne, in ta zo duk yadda ta zo zan ɗauki ƙaddara in bar ma Allah komai. Amma ni ma a gurina ina so Allah ya aza ni sama gare shi in buge shi, amma kuma in ta zo mun gani aka buge kuma kaga dole in ɗauki ƙaddara. Wannan nufin Allah ne, komai sai yadda Allah ya tsara.
Eh, masu kallo, a wannan tattauna tamu da muke tattauna da Ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus, Dogon Dogon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa, kamar yadda muka gaya muku dambe ce wanda za a fafata ranar Ladin nan a wannan gidan dambe, a wannan fili, filin da ake kira filin Kaci Uwaka, a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Dambe na ₦100,000 tsakanin Ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus da kuma Dogon Dogon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa. Ɗan Yalan Tula, na san kamar yadda ka faɗa damben ku da shi ba faɗa.
Ba faɗa, dambe ba faɗa.
Shi ma ya ce da ƙanin ku da shi ba faɗa. Dan neman abinci ce.
Neman abinci ne, duk wanda Allah ya za a buge da yankin kuma kaddara yanda ya ce ɗan ko ba haka ba ne ba.
Eh.
In Allah ya bani sa'a na so in sha Allah ya ba sa'a, muna fatan dai Allah ya sa.
Idan ka cinye Idan ka cinye Dogon Dogon Mai Takwasara ranar Ladi, waye harin ka gaba?
Duk wanda ni dambe, to ni dambe tun da muke da kan aka ce za a ɗan dambe da mutum, wallahi ba zan ce a'a abin da ya san ana yi. Ko wanda ba a taɓa yi ba ne ban ana ganin za a yi ba aka haɗa ni ba zan ce ba zan yi ba. Ko ba haka ba ne ba. In dai aka ce wa mutum zai yi shi zai yi, ni ma zan yi, Allah ya ba mu sa'a. Rauni ne ake gudu ga dambe, amma don ka buge ni ko in buge ka rauni ne ake gudu ga dambe, Allah ya kiyaye shi. Ko ba haka ba ne ba.
Eh, Dogon Dogon Mai Takwasara, idan ka buge Ɗan Yalan Tula wannan Ladi, ka san damben 100,000 ne. Waye harinka gaba?
To in Allah ya aza ni na buge shi, to ina son kuma Allah ya sa a ƙara ɗora mun wasa da Alasan. Don ina da gurin wasa da shi. Mun taɓa wasa da shi amma gaskiya yanzu ya jima sosai. To muka yi damben ba kisa.
Ka buge shi ko ya A ina kuka yi damben?
A Katsina muka yi damben da shi. Muka yi damben ba kisa. Mun kai dambe biyu ma da shi dai ba kisa. To amma kuma saboda Bige mai gidana da yayi, ina son Allah ya ara mun lokaci ni ma in rama ta nan.
Wasu suna cewa kun yi kama da Alasan. Ka san haka?
Sosai haka mutane da dama sun faɗi wannan, sun ce ina kama da shi. To ita kama ai ka san ba a cewa eh baka kama da mutum, tunda kama yin Allah ne. Allah ne ke halittan kowa. To zai iya haɗa ku kama da kowa ma.
Masu kallo, za mu iya cewa lokaci na hararen mu a wannan dambe da aka fafata tsakanin ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus da kuma Dogon Dogon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa. Ɗan Yalan Tula, bara mu rufe da kai. Menene burinka a wannan dambe ga Jamawa da kuma Kudawa da kusu Gurmaɗan kansu?
A burina to muna wa kowa fatan alkhairi, dambe ne za a yi dambe, Allah ya ba mai rabo sa'a. To ni dai shine abin da ake gudu ga dambe, Allah ya ba mai rabo sa'a, ko ga waye zo dole mutum ya ɗauki ƙaddara. Ko ba haka ba ne ba? Muna kowa fatan alkhairi.
Dogon Dogon Mai Takwasara, me burinka?
Burina ɗaya ne, 'yan kallon mu maza da mata, Gurmaɗa, Kudu, Jamus, kowa ya zo ran Lahadi domin kallon wannan wasar da za a yi. Za a yi dambe tsakani da Allah, kowa zai yi dambe, wanda faɗuwa ta zo ma ya ɗauki ƙaddara. Amma muna fatan Allah ya taya mu, Allah kuma ya ba mu sa'a ga wannan wasan, kuma a taya mu da addu'a, manyan mu da mata da maza, Allah ya taimake mu.
Masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya baku a wannan rana ta Ladi, kuma a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanya a ranar Ladi kenan. Kuma za mu iya cewa masu kallo, ga rumfuna nan kuna kallo, ga duk wanda ya shigo gidan wannan dambe rana ba ta same shi ba kuma ruwa bai dake shi ba. Sai kun zo sai mun gan ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.